Maudu'i ne ɗan kaɗan wanda nake gani yawancin lokaci a irin wannan muhadarat kamar ana wato kusan muna shiru a kansa. Shine matsalar matsayin mata da kuma yadda aka ajiye su a cikin mujtama na musulunci, ko wani ya tasiri a rashin ci gabanmu, kuma menene ya kamata zama matsayinsu a cikin mujtama na musulunci a wannan zamani.
To, abin da gaskiya, mata gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka san ne ba su da haƙƙi. Haƙƙin su bai wuce haƙƙin dabba ba a cikin rayuwa. Ana ciyar da ita, ana shayar da ita, a sa ta a wani wuri a ajiye ta don a yi amfani da ita. Mace ma haka ne gabanin musulunci. Kuma mace a zamanin jahiliya, in ba a cikin wasu community ba, za ka iske ta a titi tana tallan kanta, kamar yadda lamarin haka yake a yanzu a Turai. Musulunci ya zo ya ba mace daraja cewa ba za ka sadu da ita ba sai ta hanyar iyaye ko kuma hanyar waliyanta. Ba za ka taɓa jikinta ba sai da sunan Allah. Kuma amana ce da Allah Ubangiji ya sanya a hannunka, ka kula da ita. Kuma wannan yana daga cikin abin da manzo Allah ya yi wato wasiki da shi. Saboda haka mace daidai take da namiji a harkar musulunci. Ana samun wasu bambance-bambance a cikin wato yanayin hukuncin da ya rataya da mace wajen gado ko kuma cikin wasu abubuwa wanda yakan ba namiji dan wato fifiko kaɗan. To, Allah da ikonsa, a cikin rayuwa akwai ayoyi da dama da za su nuna maka wannan. A cikin ma rayuwarmu, a bar ma mata, a bar su gefe. Rayuwarmu na duniya, sai ka ga wanda Allah ya ba shi shugabancin jama'a ko kuma sarauta kan jama'a, sai ka ga jama'a da kansu sun yarda su ba shi wani fifiko fiye da abin da suka ba kansu. Yana faruwa ko baya faruwa? Ballantana namiji wanda yake hakika shine shugaban daular mace ɗin nan. In ma tana gidan babanta, ubanta shi ke kula da lamarinta, shi ke ɗauke da nauyinta. In ma tana gidan mijinta, to mijinta shi ke ɗauke da nauyinta. Idan ta koma hannun ɗanta kuma, ɗanta shi ke ɗauke da nauyinta. Saboda haka idan an fifita ɗan uwanta namiji da wani rabo a cikin wato gado, ba a cuce ta ba. Saboda idan mun duba sunna da ƙa'ida, wato sunnar rayuwa, sai mu ga namiji in zai ina neman aure, dole shi ne zai fitar kuɗi ya bayar. Ita kuma idan za a aure ta, wanda yana neman ta namiji na wani wuri shi ke fitar kuɗi ya kawo. Saboda haka kaga idan aka ba ta ɗaya an ba ta biyu, ai an da aka yi da irin nauyin da yake kan an rage ta tsakaninta da shi da abin da aka ba su, an fifita shi a kanta da ɗan abu da aka ba shi saboda gina kansa da shi, don ba zai iya rayuwa ba. Ita kuma abin da bata samu ta wajen babanta ɗin nan ba, tana samu daga wurin wanda ya aure ta. Yawanci abin da yake faruwa kenan, idan an samu ɗaya biyu a cikin mata waɗanda Allah bai ba su arzikin su yi aure ba, wannan ba zai zama hujjar da za ta karya wannan ka'ida ba, domin da Larabci muna ce bi kulli qa'idatin shawaz. Kowace irin ka'ida ana samun wasu matsalolin da za a toge su daga cikinta. Saboda haka wato abin da nake so na faɗa, musulunci ya daidaita tsakanin namiji da mace cikin dukkan ayyukan ibada. Musulunci ya daidaita tsakanin namiji da mace cikin dukkan wani haƙƙi na rayuwa. Sannan kuma ya ba ta izini kamar yadda ya ba namiji izini ya nemi ilimi, ya ba ta izini ta yi aiki ga kanta, ga gidanta, ga mijinta, kamar yadda ya ba ta izini ta shiga cikin ayyuka na jama'a, kamar lokacin da mata suna fita Yaƙi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suna kuma taimakon wato wasu abubuwa irin na magani a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mata kuma har wa yau sun shiga cikin koyawa mutane ilimi. Saboda haka a fara daga iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama, da yawa daga cikin hadisan manzo Allah waɗanda sun ƙunshi hukunci na shari'a da sunna na ma'aiki daga gare su ake karɓa. Saboda haka musulunci lokacin da yake mace ta yi kamun kanta, mace ta nisantar da kanta da mayaudaran maza da suna son su wasa da ita, yana so ya ɗaukaka darajar ta ne, ba yana so ya wulaƙanta ta ba. Saboda haka ba dalili ka ce za ka hana mace fita, sai dai kana hana mata kar ta fita tsirara. Ta rufe jikinta ta fita ta je wurin aikin ta, ta je ta yi abin da za ta yi. Wannan bai saba wa addinin musulunci ba. Wataƙila mu yadda muka ɗauka a ƙasashen mu wasu da ake yi wa mace, wato a ajiye mace a wani wuri a hana ta walawa, mun ɗauka ba wai addini ne yasa ana yin haka ba, amma al'ada ne na mai addini saboda ganin lalacewar zamani. Wannan lalacewar zamani ta sa irin waɗannan malamai su ce mace kar ta fita, saboda suna gani abubuwa kamar yadda ka sani matar Sayyidina Umar tana zuwa, tana zuwa, ran da ya taɓa ta kaka ta daina fita ta zauna a gida. To idan zamanin mu ya zama kamar wato kullum irin waɗannan suna faruwa fa, dole mu yi la'akari. Saboda haka abin da nake son gaya maka, mace yadda mutanen jahiliya da mutanen Europe a yanzu su ma suna rayuwar jahiliya ne suna mata, wannan ko kaɗan bai dace da wato a yi wa mace a ƙasar musulmi ba, saboda musulunci yana da sharaɗi a tarayya, yana neman tsarki. Tsarki cikin gida, tsarki cikin ɗabi'u, cikin halaye, ‘ya'ya kansu dole ka san waɗannan ‘ya'yanka ne gwargwadon wato halinka na mutuntaka. Saboda haka irin waɗannan ƙa'idoji da aka sa wa mata wajen fita ko shiga, dalilin su kenan wato wani abu da na faɗa. Amma a ce mace mu ba ta ‘yanci na me? ‘Yanci na a yi talla da ita a wurin sai da kayayyaki, a ga kyawunta, a yi ta sayayya. Kaga musulunci baya so a tozarta mace irin wannan. Mace a ce tana da ‘yanci, a ba ta daman ta fita a titi, duk inda aka neman ta za a same ta ga ta nan a jefe, a ɗauke ta cikin sauƙi. Wannan musulunci ko kaɗan ba zai goyi bayan wannan ba. Kuma duk wani da'awar cewa yanda mace ta kai a halin da yanzu ake ciki a wasu ƙasashe masu da'awar cewa sun ci gaba ɗin nan, abin da mace ta kai kaga ta zama dabba, kuma an sa ta maimakon namiji musulmi ya ɗauki nauyinta, an sa ita tana ɗauke da nauyin kanta, watakila ma a wani wuri ta zama baiwa tana wa namijin aiki, sai amfani da abin da take yi. Haka adalci yake ko kaɗan? To yaudara ake wa mata, yaudara ake wa musulmi marasa tunani kamar su Qasim Amin da makamantansu, waɗanda suka kawo sunnar tsaraici da sunnar rashin tsari, sunnar ba mace ‘yancin ta haɗa kanta da kowane miji a duk inda suke, duk lokacin da ta ga dama irin wannan.
Kowane namiji ma nake ne ba?
Eh, kowane
namiji kake ne, kowane namiji.
Kowane namiji. Yawa, kowane namiji. To wannan musulunci ba zai yarda da wannan ba, kuma hakika ba wannan shine cin gaba ba ne. Kuma abu ɗaya wanda ya kamata mu lura, harkar mu na wato raya ƙarfi a cikin al'ummar musulmi baya inganta sai da sa mata a ciki. Kuma dole mu yarda mu tarbiyantar da sashe na malamai amintattu, amintattu waɗanda za su yi cuɗanya da mata wajen koyarwa, cuɗanya mai iyaka, mata inda suke, malam inda yake, ya koya musu fi sabilillah. Idan an sami wace wanda tana da ilimi, to sai a barta da mata ƴar uwanta ta koya musu. Wannan duka gudun kada fa mu tabbatar da zaton shaitan a kanmu. Domin muna ɗora kanmu sai ka ga wasu abubuwa suna faruwa idan ana tara su guda, ana rubuta su, ana karanta su, wataƙila wanda yake ce mata su fita ta ma zai ce kai gara su zauna a gida.
Ina fata wato ba za mu bar mata a cikin jahilci ba, ba za mu yi aiki ba tare da su ba. Ya kamata mu sa su, mu ba su yanci, mu ba su damar yin duk wani abu da namiji zai yi, amma a cikin da'ira ta shari'a, a cikin ka'idoji na addini. Ina ga soko a zamanin manzo Allah haka ake yi.
Allah ya saka.
To sai tambayan.